Hannu, aka wanke hannu yadda ya kamata. Sa'an nan a sa kuma takunkumi wani ke na ido, face mask. Masallacin kuma aka shiga kuma sahun kar a gamu, a bada mita ɗaya ɗaya. Kuma muna ƙauna za a zo masallacin kuma kowa ya kawo sajadan shi, ba mu sa tabarma, ba mu sa sajada, kowa ya kawo nashi ya riƙa, in ya kare kuma ya fita ya da abin shi. Bayan haka nan, bayan gama sallah kuma, ka san mu sallah ma ba mu jimawa, dama mun daɗe a zafar ko la'asar mun daɗe bai kai minti 15 mun gama, shikenan sha a fita. Sa'an nan la'asar kuma haka haka har zuwa salloli duka. Juma'a kuma ina ga faɗi kuma haka za mu tabbatar da shi in Allah yadda, mutane 100 madarin kuma mun yi ƙoƙarin cewa a ajiye ƙofa ɗaya, ba za a buɗe kofi da yawa ba. In ya so ajiye mutum yana zaune ƙofar nan, ana shiga ana rubuta sunan wanda suka shiga da namban su da koman su baki ɗaya, saboda in wani abu ya taso mu san wane ne wanga juma'a da wanga date suka shigo cikin wannan masallaci. Wannan kuwa za a shiga kuma sai an yi alwala kuma gida, kaka yi alwala masallaci, kowa ya kuri alwala gida, saboda ba mu son a zo kuma ci an taba buta, wani ya taba, wani ya taba, ya kawo mana rikici. Shi yasa kowa zai alwala gida, wanda kuma ya zo masallaci kuma ne ya bi pure water ya yi alwala da shi, na kuma bayan ya gama ya wanke hannun shi, akwai sanitizer kuma ya shafa. Bayan haka ne ya sa takunkumin nan sannan ya shiga. Kuma kowa zai zo ya kawo sajadan shi, ba za a yadda kawo a aje sajada guda wani hawa ya hawa, a'a, kowa ya kawo nashi saboda mu kiyaye, don kiyayewa ya fi jinya. Wanga shine abin da muke so kowa ya gane. Shi dan ga zo ga ana rubuta sunanka, ba wai ana wani abu, a'a, ana so a kiyaye na san yau ranan ga wa da wa suka shiga masallaci, saboda wani abu ya tashi wannan rana ka gane kamar wani yana da wani rana, wannan ranan a san wa'anga da wa'anga suka shiga wannan abin nan. Sa'annan masallatayen mu kuma da muke sallah ciki, yadda muka sani muna sa mutane da yawa, amma zan ce mutane 100. Za mu da mu yi shawara, akwai masallatai da yake suna da girma girma a cikin unguwa, mun yamma da duka masallacin juma'a, in 50 zai doki, in 100 ne mu rarraba haka nan, kowa samu ya sallah a lokacin da yake ya kamata.
Turma masu kallon mu, kada ku shafafa, har ila yau labaran suna zuwa muku ne daga nan gidan talabijin ɗin Hijira TV. In mun waiwaya a makon da ya gabata, hukumar zaɓen ƙasar Ghana ƙarƙashin jagorancin uwar gida Jean Mensa ta sanar da cewar za ta sabunta rajistan zaɓe na wannan ƙasa sakamakon wasu kurakurai da ta bayyana cewar yana ɗauke da rajista na zaɓen ƙasar da ake amfani da shi a wannan lokaci. To sai dai wannan al'amarin ya haifar da cece-kuce da dama. Hakan dai ya sa mun samu tuntubar shugaban jam'iyyar APC, ɗaya daga cikin ƙananan jam'iyyun siyasu a nan ƙasar Ghana, Dr. Hassan Ayariga, a inda ya yi barazanar gabatar da ƙarar hukumar zaɓen ƙasar a kotu tare da ma zauren majalisar dattawan ƙasar. Ya dai bayyana cewar in zauren majalisar dattawan ƙasar ta amince da a sabunta rajistan zaɓen ƙasar, shi dai ba ƙoƙari take yi domin kare hakkokin jama'a ba.
Parliament of Ghana inda ya ba su hanya su use Ghana card, su da kansu da shi Parliament of Ghana da EC zan sue su biyun duka, biyun duka zan sue. Don Parliament, you are supposed to represent the people's interest, not the interest of institutions. Ko ba haka ba? So kun mutane ku da ya kamata ku tare mutane ku, kun ce kama a fitar da mutane ku, menene amfanin ku cikin parliament? That means ba saboda kanku ne.
Na'am.
Idan ku ya kamata ku yi muna fada, muka ce ba mu so, mun ce ba mu so, sai kuma ku ce ba ku so. You are the people's voice. You represent the community. You represent the constituency. So in constituencies are saying ba su so, sai kai ka zauna ka ce kana so, to ai sai mu fite ka.
To sai dai ɗaya daga cikin masu jan akalan tafiyan jam'iyyar NDC mai adawa a nan ƙasar Ghana, Honorable Alhaji Nuru Hamidan, sakataren ƙungiyar mambobin jam'iyyar NDC masu fafatukan nema wa jam'iyyar farin jini a zangonnin faɗin ƙasar, wato sakataren Zongo Caucus, inda ya bayyana.